وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Ke gyara halaye da ɗabi'a ta mutum. Don malamai sun ce abu huɗu aka umarci mutum ya aikata. Waɗannan abubuwa guda huɗu, na farko shine aƙida. Dole aƙidarka ta zamo ingantacciya. Duk abin da za ka ƙudire a zuciyarka ya zama abu ne da Allah ya umarni ko manzon Allah ya umarni a ƙudire, ƙudurinka ya zamo ingantacce game da addinin Musulunci. Wannan shi ake kira al'aƙida as-sahiha. Ma'ana, duk wani labari da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar a cikin ingantattun hadisai, mu yadda da wannan labarin gaskiya ne 100%. Shin abin da aka ba da labarin ya wuce ko zai zo ko kuma ana cikinsa yanzu haka? To mu yadda da wannan. Sannan abu na biyu, duk wani hukunci da Allah ya zartar a cikin Alƙur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin ingantattun hadisai, mu yadda wannan hukuncin ko wannan hukuncin ko wannan umarnin ko hanin akwai adalci a ciki kuma akwai sauƙi. Sai mu aiwatar da wannan don samun tsira. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin al'umma ta gaba ɗaya za su shiga aljanna sai wanda ya ce baya so. Sai sahabbai suka ce, qila wa man ya aba ya Rasulallah? Wane ne zai ki shiga aljanna ya Rasulallah? Sai ce, man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba min to ya ce baya son aljanna. Sai ce, iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tu. Idan na sa ku ku yi, to ku tashi ku yi gwargwadon ikonku. Wa iza nahaitukum an shay'in fajtanibu. Idan na hana wani abu to ku hanu. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abin da yasa wanda suka gabace ku suka halaka, aka halakar da su, wasu da ruwa, wasu da iska, wasu da tsawa, wasu aka nutsar da su, wasu aka ƙona su, wasu aka yi musu ruwan bala'i. Duk abin da ya faru shine abu biyu ne: yawan saɓani, annabi ya ce ai gabas su yamma, a ce su kudu su arewa, a ce su tsaya su tafi, a ce su shiru su magana, a ce su magana su shiru, a ce an hana su ce sai sun yi, a ce su bari su ce ba za su bari ba. To abin da ke kawo haka, Malam Ibnul Qayyim ya kawo a cikin Alfawa'id, ya ce farko ɗan adam a masa kyakkyawar tarbiyya. Idan aka yi masa kyakkyawan tarbiyya, to zai daina tunane-tunane. Domin farko laifi yakan zo mutum ne a matsayin tunani. Idan mutum bai kautar da wannan tunanin ba, to sai ya zamo wato ya tashi daga wato hatsar, wato ɗarsuwa a zuciya, sai ya koma fikira, sai ya koma tunani. Daga hatsaru sai ya koma fikiru. Idan ya koma fikiru, sai fikiru, sai sha'awa. To idan abu ya zama kana sha'awarsa, idan baka tunkuɗe shi ba, to sai hammu, shine yunƙuri na ka aikata wannan abin da kake sha'awa. To idan baka tunkuɗe wannan yunƙurin ba, sai ya koma fi'ilu, sai aiki. To da ya zama aiki, sai kuma a samu takararu, shine maimaita aikin. Daga takararu sai sabawa, daga sabawa da wannan aikin kuma na sabo, sai goya masa baya, sai faɗa da masu wa'azi, sai kashe masu wa'azi, sai ɗaure ma laifi gindi. To in an kai wannan matakin, to shine Allah yake saukar da bala'i a cikin al'umma. To waɗannan matakan, duk abin da zai tunkuɗe su shine tun farko mutum ya zama yana jin tsoron Allah, bai ma yi tunani a ransa na ya je ya buɗe ƙofar saɓon Allah ko keta dokokin Allah ba. Lokacin da Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna, sai ya kirawo mala'ika Jibrilu, Ya ce, je ka ka buɗe wuta ka ga irin shirin da na yi a ciki. Da mala'ika Jibrilu ya je ya buɗe wuta, ya ga irin kayan ɗauri da kayan duka da kayan ƙuna da kayan babbaka da kayan ƙuna iri-iri a cikin wuta, da ƙofofin nan nata guda bakwai, da hutsama, wa ma adraka mal hutsama, narun lahil muqada. Wa ya sanar da kai hutsama? Allati tattali'u alal af'ida, wacce take tsinkayar zuciyar ɗan adam, ta ƙona zuciyar, ta cinye zuciyar, ta kuma cinye ƙashinsa da namansa da ɓargonsa da ƙwaƙwalwarsa, komai cinyewa take, sai dai a mai da mutum sabo. Allati tattalu alal af'ida innaha alaihim mu'sada, za a rufe su gangan, babu ƙofar shan iska ko fita daga cikin wannan wuta. To Jibril ya ga wannan ɓangaren. Sannan akwai inda Allah ya ce kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Sannan ya ga laza, ita laza mai kware fatar kan ɗan adam ce. In ta kware fatar kansa sai ta cinye jijiyoyi, ta cinye ƙashi, ta shiga ƙwaƙwalwa, ta ƙone ƙwaƙwalwar. Mutum yana ihu yana neman mutuwa amma ba zai mutu ba. Dan da ya kamata a mutu lokacin da ƙwaƙwalwar mutum ta buɗe, wuta na cin ƙwaƙwalwar, gata tana babbaka da wuta, mutum yana ihu amma kuma bai mutu ba. To wannan ita ce laza. Sannan ya ga ɓangaren jahimu, fa amma man tsaga wa athara alhayatar duniya fa innal jahima hiyal ma'awa. Wanda ya ɗagawa ya nuna fankama da isa da takama, sannan kuma ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira, Allah ce to jahimu ce makomarsa. To ya ga ɓangaren jahimu. Sannan kuma ya ga sa'ira, wa a'tadana liman kazzaba bisa'ati sa'ira, mun yi tanadin sa'ira ga wanda ya ƙaryata alƙiyama. Izara athum min makanin ba'idin, idan ta hango mutane daga nesa, sami'u laha taghayyuzan wa zafira, sai su dinga jin bararraka da wato ihunta da ƙarajinta da kururuwarta, suna jin wato aman wuta yana tashi daga cikinta. Da auhu nalika subura, idan wato an jefa su a cikin wani ɗan gefe nata.